Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na huɗu. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karinki na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan ku yi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode, sorry, na gode sosai. Ci gaban labari. Jin shiru-shiru bata fito daga ɗakin ba, yasa Baba Larai ta ce, "Bari na duba ko ta gama." Kin ji shiru bata fito ba. Baba Larai tana ɗaga labulen ɗakin ta ci karo da Muniba a kwance a ƙasa a sume. Da sauri ta kanta ta ce, "Subhanallahi Muniba, lafiya? Me ya faru?" Jin ba ta numfashi ya sa ta yi sauri ta fita ta duba tsakar gidan, sai ta ga wani drum da ruwa a ciki. Ta ɗebo ta zo ta yayyafa mata. Bayan ta yayyafa mata, ta ja wani dogon numfashi tare da salati a bakinta. Yunƙurawa ta ta tashi, sannan ta kalli Baba Larai ta ce, "Baba, kalli bangon ɗakin nan." Ɗaga kai sai ta kalli bangon ɗakin, ko ina zagaye yake da zanen hoton siffar Muniba. In ka kalla za ka ga kamar ita ce za ta maka magana. Kuma abin da ya ba su mamaki, yanda aka yi zanen da irin kalolin wasu daga cikin kayanta da take da su, idan mutum ya shigo zai iya tsorata saboda gani zai yi kamar ita ce za ta fito daga bango. Wannan ne ya tsoratar da Muniba har ta suma. Juyawa Baba Larai ta yi ta ce, "Allah sarki, kenan ba a iya waje ya zana hotonki ba." Muniba ta ce, "Ni ma abin ya bani mamaki, bata yanzu tunani na ya tsaya akan dalilin mene yasa yake wannan zanen haka. Kuma yanzu haka ba a san inda yake ba, shine babban tashin hankali na. Amma insha Allah zan san me zan ya kamata mu koma gida tun kafin mami ta fara kira na." Zuwa suka yi suka yi wa maman Faruk sallama. Muniba kuɗi ta ɗauko daga jakanta ta ajiye a kusa da ita ta ce, "Mama, ga wannan, ko za ki buƙatar wani abu, sannan insha Allah zan dinga zuwa na gaishe ki, mu za mu wuce. Faruk kuma Allah zai bayyana shi insha Allah." Amsawa ta yi da, "Amin Muniba, na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan ɗawainiyar da kika yi da ni. Ba da ban ke ba, da ban san ya zan yi ba." Muniba ta ce, "Ba komai mama." Suka tashi suka fita. Baba Larai ce ta ce mata za ta dawo. Yau ta kasance weekend. Muniba tun da ta tashi take jin jikinta gaba ɗaya ba daɗi. A haka dai ta farko ta haɗa musu breakfast, sai arranging a dining. Ta je ta yi wanka. Tana fitowa komai bata shafa ba. Shuwa kawai ta saka. Ta saka wata simple gown, ta sa turare ta sauko. Tana zuwa ta tarar da su gaba ɗayansu, ta durƙusa ta gaishe da su, sannan ta ja kujera ta zauna. Mubina ce ta ce, "Little sis, ya na ganki very quiet, what is wrong with you?" Muniba ta ce, "Nothing, sis." "Okay, mu gama break ɗin to sai mu je garden mu sha fresh air ko?" Muniba ta ce, "Okay." Dad ne ya ce, "To ai na manta ban faɗa muku ba. An jima za mu je gidan daɗin ku Dallas mu yi wa Kamal barka da zuwa da kuma taya shi murnar kammala karatunsa. Jiya ya dawo. Saboda haka an jima bayan la'asar ku shirya za mu je gaba ɗayan mu." Muniba ji ta kamar mai kan haushi, dan ita a rayuwarta babu abin da ta tsana gani kamar Kamal. Tun tana yarinya, kuma gaba ɗaya ma ita ba ta son Alhaji Dollars gaba ɗaya. Mubina kuwa murna ce ta kama ta, ta ce, "Okay Dad, ƙarfe nawa za mu je?" "Wajen ƙarfe 5." Da sauri ta ce, "To shikenan Dad." Muniba tashi ta ce, "Mami, bari na je na ɗan kwanta. Ya Mubi, ke ce zaki mana lunch ko? Kin gani bana jin daɗi." Mubina ta ce, "Kar ki damu Ladin. Ai kin gama fita za mu yau, ba sai an yi lunch ba, kawai ma sha out. In ya so ma yi dinner a gidan Dad Dollars ko Daddy?" Kaɗa kai yayi ce, "Eh." Mubina tuni ta haye sama, cike da jin haushin fitar da za su yi. Da yamma bayan sun idar da sallar la'asar, Mubi ce a ɗakinta sai kwalliya take tsantsarawa. Ta goge wannan, ta shafa wannan. Sai da ta yi makeup sosai, sannan ta ɗauko wani haɗaɗɗen lace ta saka. Ta yi ɗaurin ɗankwali mai kyau, ta yi kyau ba ƙarya. Ta ɗauko veil ta sa a gefe ɗaya, da shi da babu duk ɗaya. Ta saka takalmi ta sako ƙasa. Tana jiran su don ta riga kowa shiryawa. Dad ta tarar a falo yana ta danna waya.
Kallon ta ya ce, "Masha Allah Mubina, kin yi kyau sosai." Murmushi ta ce, "Thank you, Dad." Muniba kuwa tana fitowa daga wanka, a ranta take magana, kawai za a ce sai mun je wani masa sanda zuwa, sai ka ce wani sarki. Ni wallahi ya Kamal ɗin nan haushi yake bani, ga kirman kai da izza kamar wani sarki. Ga shegen muskilanci. Tana ta mita ita kaɗai, shaf shaf ta saka wasu riga da wando, ta ɗauko abaya ta saka. Babu abin da ta saka a face ɗinta, sai rolling kawai. Ta ɗau wayanta ta fita. Tana sauka ta tarar da mami ma ta sauko, ita ma ta yi kyau. Mubina ta ce, "Little, ki ɗan saki ran mana, kar mu fita kina ta hahaɗa rai kamar ba kya son fita." Ɗan smiling sai kaɗan ta ce, "Kin kyau, my best." Dad ne ya ce, "Mu je ko?" Suna fita suka shiga wata Range Rover an wanke ta fes, suka ɗau hanyar gidan Dollars, dan Dad da kanshi yake driving. Suna zuwa ƙofar gidan, gateman ya wangale musu tafkeken gate ɗin gidan, wanda faɗar tsaruwarsa ma ɓata baki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Wuri ya samu ya yi parking a ɗaya daga cikin rumfunan parking space ɗin, sannan suka yi tafiya kaɗan, dan Dad ya tsaya ya dialing waya. Ana ɗagawa ya ce, "Mun fa iso." Mintuna kaɗan sai ga Dollars sun fito shi da matar shi Hajiya Kubra. Kowannensa fuskarsa cike da fara'a. Hajiya Kubra zuwa ta ta runguma mami tare da kama hannun Muniba da Mubina. Ta ce, "Sannun ku da zuwa." Dollars kuwa musafaha suka yi da Dad, sannan suka rankaya suka shiga ciki. A wani tafkeken falo suka zauna suna ɗan taɓa hira. Can sai ga Husna, ƙanwar Kamal, ta fito daga ɗakin, ita ma ta yi kwalliya ta yi kyau. Ta zo da murnar ta ta gaishe su, sannan suka gaisa da su Muniba. Ta ce, "Sis, kwana da yawa, kin ɓuya, ko a ɗan chat ɗin nan ma ba kya kula ni." Muniba ta ce, "Wallahi school ne ke hana ni, kin san muna final year ne." Husna ta ce, "Okay, Allah ya taimaka." Mubina kuwa hange-hange kawai take, ta ga ta inda Kamal zai fito, amma shiru, ko motsinsa ba ta ji. Ba dan ita hankalinta ma gaba ɗaya ba a kansu yake ba. Hajiya Kubra ce ta ce, "To mu je mu ci abinci ko? Gashi nan a dining." Tashi suka yi gaba ɗaya suka koma dining area. Warmers ne kala-kala, kowace da kalar abincin da yake ciki. Haka dai Husna da Muniba suka yi serving nasu, sannan su ma suka zauna suka fara ci. Sun fara ci kenan sai Dad ya ce, "Wai ni ina ɗana Kamal, ko gajiyar tafiyar ce ta sa bai fito ba? Gashi har za mu fara cin abinci ba shi." Dallas ne ya ce, "Wallahi kuwa, ni na ma manta da baya cikin mu. Dan fa ka san yau ina cikin farin cikin ganin ku gaba ɗayan ku." Ya kalli Husna ya ce, "Husna, je ki kira yayanki." "To Dad." Tana shiga ɗakin ta tarar da shi ya fito daga wanka, yana zaune yana waya. Sai wani kashe murya yake yana ta smiling shi kaɗai. Kallon shi ta yi ba tare da ya daina wayan ba, ya ce, "Gani nan zuwa." Fita ta ta koma falon, sai da ya gama wayan shi sannan ya kashe ya fito, yana takun shi cikin ƙasaita da izza. Zuwa ya durƙusa ya gaishe da Dad. Zuwa ya durƙusa ya gaishe da Dad. Dad ya amsa tare da yi masa bangajiya da kuma fatan alkhairi. Ya gaishe da mami ma, ita ma ta yi masa murnar gama karatun shi da yayi. Mubina ce ta kalle shi sannan cikin kashe murya ta ce, "Ya Kamal, ina yini?" Amsawa yayi a daƙile kamar baya so, "Ina gajiya." Bata ƙara cewa komai ba, jin yanda ya amsa mata gaisuwar, ko kallon ta bai yi ba. Mami ce ta kalli Muniba ta ce, "Ke ba za ki gaishe shi ba?" A hankali ta yi maganar, ɗago da kanta sai ta kalle shi a ciki ciki ta ce, "Ina yini?" Shi ma amsawa yayi a ciki ya ce, "Lafiya." Tashi yayi zai koma sai Dad ya ce masa, "Dawo my son, ka zo mu ci abinci ko amsa ko ka zo mu ci abinci." Amsawa yayi da to, ba dan ran shi ya so ba, sai dan nauyin Dad da yake ji. Tunda ya zauna Mubina take ɗago ido tana kallon shi, tana sakar masa murmushi, amma shi bai ma san tana yi ba, dan gaba ɗaya hankalin shi yana kan wayan shi yana chat. Bayan sun kammala cin abincin ne Husna ta ja Muniba da Mubina ta ce su zo su je ɗakin ta. Mami kuma ɗakin Hajiya Kubra suka shiga don su bar su da su ɗan tattauna. Kamal kuwa tashi ya tafi garden ɗin gidan, ya zauna akan kujera yana ta chat. Alhaji Dalas ne ya kalli Dad ya ce, "Abokina, na ji daɗin zuwan nan naku sosai." Daddy ma murmushi yayi ya ce, "Ni ma haka, kuma na ji daɗin kammala karatun ɗana. Yanzu me ka tsara wa rayuwarsa?" Dollars ya ce, Wallahi Kamal ɗin ne ma yana da taurin kai. Na so ya dawo mu yi aiki tare da shi, tunda kaga babu wanda zai kula mana da dukiyar mu bayan babu mu, amma ya ƙi. Ya ce shi asibiti zai buɗe mai zaman kansa, baya sha'awar yin kasuwanci." Dad ya ce, Eh, ka san yaran yanzu ba su fiye son aiki a ƙarƙashin wani ba. Ina ganin ka bar shi ya abin da ya fi so, ka bar shi ya bi ra'ayinsa. Dollars ya ce, babu damuwa. Har ma na ware wasu kuɗi zan sa a gina masa asibitin, sai a ɗauko likitoci daga can Indiya a zuba su a cikin asibitin. Sai kuma shawara ta biyu, na san kai ma za ta maka daɗi sosai. Dad ya ce, ina jin ka. Dollars ya ce, me zai hana a haɗa auren su Muniba da Kamal, tunda kaga yanzu dama aure ya kamata a ce yayi. Dad ya kalle shi ya ce, Muniba ko Mubina? Dad ya kalli Dollars ya ce, Muniba ko Mubina dai kake nufi? Dollars ya ce, a'a, Muniba. Dad ya ce, to ai ka san Mubina ita ce babba, ka san ita har ta gama sabis. Da har zan samar mata aiki, amma sai ta nuna mun bata da sha'awar yin aiki yanzu. Dollars ya ce, abokina, ka san me yasa nake son a haɗa auren Muniba da Kamal? Dad ya ce, a'a, sai ka faɗa. Dollars ya ce, nan gaba akwai abin da nake tunani, amma bari ka gani ina zuwa. Ya tashi ya fita, zuwa ɗan wani lokaci ya dawo tare da wata takarda a hannunsa. Ya bashi ya ce, karanta wannan ka gani. Dad ya karɓa ya fara karantawa kamar haka. A kowane lokaci ku dinga tuna Allah yana kallon ku. Allah baya goyon bayan azzalumai. In har ka ci haƙƙin wani, to komai daren daɗewa sai Allah ya yi masa sakayya ta hanyar da baka yi tunani ba. A ƙarshe ina mai sanar maka cewa asirin ku sai ya tono. Dad yana gama karantawa ya goge gumin da ya tsatsafo mishi ya ce, to a ina ka samu wannan takardar? Mai gadi ne ya bani, ya ce wani ne ya kawo ya ce a bani. Bayan na karanta ne na ga abin da ya fi dacewa shine ma haɗa auren Muniba da Kamal. Kaga nan gaba ko da wani abu ya taso, darajar auren da yake tsakanin su wasu abubuwa za su yi sauƙi. Ko ya ka gani? Za ta yi ɗan jim sannan ya ce, abokina, ba matsala, amma kuma shi Kamal ɗin babu wata wadda yake so? Dan Muniba babu matsala, na san ko me na ce mata za ta yi mun biyayya. Ko da wadda yake so sai ya haƙura da ita, ya auri Muniba. Saboda haka kawai yanzu wani lokaci ya kamata a yi bikin? Duk lokacin da ka sa babu matsala ta ɓangare na. To, a sa nan da wata 3 yayi? Eh, masha Allah, Allah ya kai mu lokacin, sai mu sanar da iyayen nasu. Yawwa abokina, suka tafa tare da canza hirar tasu suka koma hirar kasuwancinsu. A can ɗakin Husna kuwa, ita da Muniba suke hira akan karatunsu. Kasancewar Husna sa'ar Muniba ce, amma ita ba a nan take karatu ba, tana ABU Zaria. Mubina kuwa duk sun dame ta, gashi gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan Kamal. Tashi ce ta ce, Husna, Ladan, bari na je gadin na dawo, zan ɗan yi waya. Okay, suka ce mata. Ta fita, tana zuwa kamar ta san yana can ta hango shi akan wata haɗaɗɗiyar kujera yana waya. A hankali ta ƙarasa inda yake ta kalle shi, shi ma kallon ta yi sai kuma ya ɗauke kanshi daga kanta, ya ci gaba da wayan shi kamar bai san da ita a gurin ba. Ganin tana tsaye ne yasa ta ƙara kallon shi, fuskanta da fara'a ta ce, ya Kamal, ko zan iya zama? Nuna mata wata kujera yayi da hannunsa ba tare da ya ɗago ba, kuma bai tanka mata ba. Hakan ya kular da ita, amma ta daure saboda Mubina tunda take a rayuwanta bata taɓa jin son wani ɗa namiji kamar san da take wa Kamal ba. Shi kuma bai ma san tana yi ba, dan yana da wanda yake so, Nubi. Tare suka karatu da ita kuma tun a school suke soyayya har suka dawo gida. Dan yanzu haka ma ya dawo da niyyar ya sanar da iyayen shi su je su nema mishi aurenta. Mubina ganin bai katse wayan da yake ba yasa ta ce, ya Kamal, gurin ka fa na zo. Ina jinki, ya ce mata. To ai na ga waya kake, ka katse wayan mana mu yi magana. Bai ce mata komai ba kuma bai yi hangin ba, sai ma ƙara annashuwa da yake yana jin daɗi. Ta kule sosai, kawai ta tashi ta tafi daga wajen futai cikin gida. Tana shiga ta tarar da mami da mom sun sauko, ta ce, mami, ba yanzu za mu wuce gida ba? Mami ta ce, eh, yanzu za mu tafi, bari su dad ɗinku su fito ki yi wa Muniba ma magana. Ta ce to, ta shiga ciki. Bayan sun koma gida kowa ɗakin shi ya wuce ya wanka, sannan suka sauko downstairs don su ɗan taɓa hira kamar yadda suka saba, sannan kowa ya je ya kwanta. Dad ne ya kalli mami sannan ya kalli Muniba da Mubina ya ce, dama ina son yin magana da ku, to dama na bari sai da safe, sai kuma na ga gara kawai na faɗa muku yanzu. Hajiya, ya kalli mami. Na'am Alhaji. Sai ki wa Allah godiya, domin Allah ya kawo wa ‘yarki mijin aure.
Mami ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, ka ce Mubina lokaci yayi." Murmushi shi ma ya sannan ya ce, "Kamal ya kammala karatu yanzu, ya kamata a ce ya yi aure." To sai mahaifinsa ya nemi da na bashi auren kafin ya ƙarasa. Wayan shi ta fara ringing, ya ɗaga, yana gama amsawa ya kalle su ya ce, "To sai ku zauna a cikin shiri, dan nan da 3 months muka tsaida ranar biki." Ya kalli Muniba ya ce, "Auta, sai ki shirya tarar babban baƙon ki jibi in Allah ya yarda." Ɗago kanta sai ta ce, "To Dad." Dan har zuciyarta bata kawo ita ake nufi ba, ta san zai iya cewa baƙonta tunda mijin yayarta ne. Mubina kuwa kamar ta zubar da ruwa a ƙasa ta sha don murna, a zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah, Dad, kamar ka san bani da wanda nake so duk duniya kamar ya Kamal." A gidan Dollars kuwa, shi ma dai a daren ya tara iyalan nashi ya sanar da su. Kamar ɗagowa ya ce, "Dad, please ka yi haƙuri da maganan nan. Wallahi I have my fiancé. Tare muka yi karatu da ita and now we are planning to get married. So please Dad, I'm begging you. Please Dad, I'm begging you to stop this. Wallahi ina son Luby sosai. I can't do life without her. Please Dad." Sai da ya gama surutun shi, Dollars ya kalle shi ya ce, "Na gama magana. Ka shirya zuwa ganin amaryarka jibi. Sannan kar ka mun musu." Kamar ɗago kan shi ya ce, "Dad, yarinyar fa kanta ya fiye rawa, ni wallahi ba ta burge ni, dan shi fa baya tantance sunan su." Mom ce ta ce, "A'a Kamal, Muniba ba ta da rawar kai. Yarinya ce natsatsiya, mai kamun kai, ga ladabi da biyayya." Husna ma kallon shi ta ce, "Calm down bro. Wallahi zaka ji daɗin yin rayuwa da Muniba because she is very cool. Ba ruwanta da rayuwa. Please bros, kai haƙuri ka aure ta kaji." Bai ce musu komai ba, ya tashi ya bar gurin yana ta kumburi kamar bread. Yau ta kama Monday, kuma a yau ne kamar zai zo gurin Muniba. Ita har ta manta ma dan tana da school. A gajiye ta dawo daga school wajen 2 p.m. Tana shigowa falo ta ji yana wani irin ƙamshi. Mubina ta tara a kicin ta ce, "Azahar, yau ki ce Azahar, yau ki ce special dish ake mana haɗa mana. Irin wannan ƙamshi da gidan yake, I'm eager to eat this aromatic food. Bari ne sauri ne wanka." Kallanta Mubina ta ce, "Little, kin manta yau muna da special guest a gidan nan?" Sai a lokacin Muniba ta tuna ta ce, "Oh, I remember. Shi ake wannan betar? Bari na zo na taya ki, bari na haɗa mishi haɗaɗɗen zoɓo wanda idan ya sha sai ya manta hanyar gida." Dariya Mubina ta ce, "That's why I really love you, my little sis." Da sauri Muniba ta je ta ajiye jakarta da key ɗinta, ta sauko, ko wanka ba ta yi ba, ta shiga kicin ɗin ta tarar har sun gama da taimakon Baba Larai. Nan da nan ta ɗauko zoɓo ta gyara shi ta wanke, ta samu tukunya ta saka a ciki, ta zuba ruwa, ta ɗauko pineapple ta ɓare ɓawonta, shi ma ta wanke ta saka a ciki. Sai ta yayyanka pineapple ɗin ta ajiye a gefe. Ta ɗauko ginger ta ɗan yi grating ɗinta, ita ma ta zuba a ciki. Ta ɗauko mint leaf, na'ana'a, amma mai green ɗin ice ba mai red ba. Ita ma ta ɗan cire kaɗan, ba mai yawa ba sosai ba. Ta wanke ta saka a ciki. Ta ɗauko kanumfari da masoro, black pepper, shi ma ta saka a ciki. Sannan ta ɗauko ƴar cinnamon, shi ma ta ɓaɓɓalla a ciki ta rufe. Yana ta tafasa ta je ta ɗauko blender ta ɗauraye ta. Ta ɗauko pineapple ɗin nan ta saka ta yi blending, ta tace. Sannan ta ɗauko guava nunanniya ta yanka ta, ita ma ta yi blending ta tace. Sai ta zuba a babban abu. Sannan ta sauke zoɓo ɗinta, shi ma ta tace, ta ɗan barshi ya sha iska ya ɗan huce. Sannan ta ɗauko wannan guava ɗin da pineapple ɗin ma su ma ta zuba a ciki. Nan da nan ta ji wani irin ƙamshi ya cika kicin ɗin. Ta ɗauko sugar ta saka a ciki, ta saka strawberry flavor. Wow! Kar ku so ku ji yadda zoɓon nan yayi bala'in daɗi. Ta samu haɗaɗɗen glass jug ta saka wa baƙon a ciki. Su kuma nasu na gida ta ba wa Baba Larai ta ce ta saka a cikin wasu jarkoki su ma masu kyau sababbi. Don suna siyan su ne dama saboda irin wannan abubuwan. Gashi yayi kauri sosai kamar juice. Tana gamawa ta fita daga kicin ɗin, ɗakin Mubina ta je. Tana shiga ta tarar da ita tana sana'ar tata, wato makeup. Ta cankaɗa wata haɗaɗɗiyar kwalliya, ta ɗauko wasu fitinannun riga da skirt na English wears ta saka. Ta ɗauko wata hula da mami ta kawo musu daga Dubai mai kyau ta saka, ta yi kyau ba ƙarya. Kuma dama kun san Mubina fara ce, kun san kuma farare da ɗaukan wanka.
Ba fa na ce baƙaƙe ba sa kyau ba ne. Mubina ce ta kalle ta ta ce, "Wow ya Mubi, wallahi kullum kika yi kwalliya sai na rasa da yaushe kika fi kyau. Kullum ƙara kyau kike, masha Allah." But ya Mubi, amma ba a haka zaki je ba ko? Muniba ce cikin fara'a ta ce, "Sorry, ku yi haƙuri." Mubina ce cikin fara'a ta ce, Level kenan. Kin manta ya Kamal wayayye ne na gaban kwatance? Kin manta a inda ya karatu? Tun kafin ma ya tafi karatu, wata rana da na je gidansu lokacin kina boarding, mami ta bani wayar shi na kai mishi, ya manta a bedroom ɗinta. Da na shiga gallery ɗinsa, kin ga irin pics ɗin da babies ɗin da yake kulawa? Ballantana kuma yanzu da ya ƙara wayewa. Kin ga kuwa ai dole ne ma na dinga yin shigan da zan ɗauki hankalinsa. Ko ya kika ce? Muniba ta ce, "Haka ne ya Mubi, amma duk da haka da bari kika irin wannan shigan sai kun yi aure. Sai ki dinga yi masa, amma yanzu is too early a ce yana ganin komai naki free." Mubina ta ce, Level kenan. Dan ma ban sa wando ba, ke dai kawai ki tsaya ki sha kallo." To ta ce, sannan ta ce, "Bari na je ne wanka." Tana zuwa ta faɗa toilet ta yi wanka. Tana fitowa kamar yadda ta saba kullum haka sai, dan yau ma bata shafa komai a face nata ba. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko wata doguwar riga ta voile lace mai tsadar gaske ta saka. Ta saka turare, ta ɗan yafa ɗan kwalin shi. Ta sauka ƙasa, dining ta nufa ta fara cin abinci. Sai ga mami ta sauko tana amsa waya. Kallon Muniba ta ce, "Auta, har kin dawo?" Muniba ta ce, "Eh mami, na dawo tun ɗazu, ina yini?" Mami ta ce, "Lafiya ƙalau, ya school ɗin? Ya school ɗin? Dama yanzu nake son na kira ki. I think ma baki dawo ba. Baƙonki ya zo, yana parking space yana jira." Bata kawo komai a ranta ba, dan ita duk gani take kamar ɗan mijin yayarta.